Na san daɗin babana, kashi na 5.
Zaune suke a dining table gaba ɗaya. Ahalin gidan guda biyar suna dinner cike da kulawa da tattalin juna. Yara ne guda biyu mata kyawawa, sai wata 'yar matashiya budurwa da ba za ta wuce shekara 17 ba. Kyakkyawa ce sosai mai dirarren jiki. Duk da a zaune take da alamun ba za ta cika tsayi ba, kuma ba gajeriya ba ce, ba fara ba ce tas kuma ba haka ba, ita dai za a iya kiranta wankan tarwaɗa. Tana da murjejjen jiki sosai, kuma tana da cikar halitta sosai. 'Yar matashiyar matar gidan da ita ma ba za ta wuce 25 ba, ta kalle ta ta ce, "Ahmed, kamar wani abu yana damun kanwarka Umaima fa, na ga kwana biyu ba ta walwala sosai, ko kai baka lura da hakan ba ne?" Ajiye cokalin hannunsa ya yi, ya ɗago ya kalli Umaima da kanta yake kasa ya ce, "Ba zai wuce tunanin ummanki ba ko?" Saurin ɗaga masa kai ta yi ta ce, "Wallahi uncle, na rasa me yasa duk tsayin shekarun nan da na rasa mahaifana ban taɓa jin ciwon rashin su ba sai a 'yan kwanakin nan." Ta yi shiru da maganar saboda kukan da yake cin zuciyarta. 'Yan ƙananan yara guda biyu da ba su wuce shekara 3 da 5 ba suka matso suka rungume ta. Babbar ta ce, "Anty Umma, ki daina damuwa, ba ma so kin ga har kin rame ko? Daddy, kai ma ka ga ta rame ko?" Murmushi ya miƙe ya ce, "It's okay, za ta daina, ku je ku kwanta, sai da safe ma yi magana saboda yanzu na gaji. Yauwa Umaima, ki yo min list na abubuwan da kike buƙata, na san dai baki da mai, na ga kin yi duhu kuma wata yayi nisa, kila baki da pass ko?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi ta ce, "Okay uncle, ka bari, bana so ne, kunya nake ji." Anty Sadiya ta miƙe ta shiga ɗakinta tana cewa, "Kai dai baka rabo da shirme yaran nan, ni dai na tafi ɗakina, kuma gaskiya kada ka zo ka dame ni, bacci nake ji, gobe zan tafi seminar Lagos." Ba Hamid ba hatta Umaima sai da ta juya ta kalle ta, ita ma juyawa ta ta kalle su da sauri. Umaima ta kawar da kanta. Anty Sadiya ta ci murmushi ta kakarkame, ta yi murmushi ta kakarkame ɗakin da ke ta kakarme ɗakin da ke ta kakarme ɗakinta da ke. Juyawa ya jiki ya sanyanye ya kalli Umaima yana jin ciwon abin da Sadiya take yi masa a gaban Umaima. Ƙanwarsa kasancewar da Abdulhamid da Umaima abokan wasa ne, da baban Hamid da babar Umaima uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Iyayenta sun mutu a wani haɗarin mota da suka yi a tsakanin Damaturu da Kano. Ya rage daga ita sai yayarta Jamila, saboda sabo da shaƙuwa da ke tsakaninsa da Umaima tun tana ƙarama ya sa Jamila ta zo ta riƙe 'yar uwarta a lokacin da ya yi aure, sai ce shi yana so a bashi ita ya riƙe. Iyayensa sun zo hana shi amma ya kafe yana roƙon su. Bai samu matsala ba da matarsa Sadiya, saboda ita gani take sauƙi ne ya zo mata, za ta huta sosai. Dalilin ta kuwa ta fahimci Umaima irin yaran nan ne masu tsafta da rashin gandar aiki. Ai kuwa sosai Umaima ta horu da aiki, ba rashin ci ba rashin sha babu wulakanci, sai da aikin gida komai ita take yi, hatta girki da kula da yara. Idan ta tashi da safe sai ta fara shirye-shiryen yara, sannan ta shirya Uncle Hamid ya ɗebe su ya sauke su a makaranta. Ita har zuwa yanzu da ta girma secondary take jiran result. Ajiyar zuciya ya shiga ɗakinsa ya faɗa toilet ya yi wanka ya dawo ya kwanta yana juyi zuciyarsa tab da cike da sake-sake. Ita ma Umaima tana shigan ɗakin bayan ta kai yara ɗakinsu ta kwantar da su. Kwanciya ta yi tare da ɗaukan wayarta ta kunna ƙirar Sheikh Suleiman tana sauraro, da haka bacci ya ɗauke ta. Washe gari da wuri ta tashi, da ke Monday ce ta kama Nihal da Maliha ta yi musu wanka ta sa musu uniform ɗinsu. Ta haɗa musu abinci su ta zuba musu a lunch box ɗinsu, sannan ta ba su tea suka sha. Daidai lokacin da iyayen nasu suka fito, ba ɗaki ɗaya suka kwana ba, amma a tare suka fito a gurguje. Sadiya ta sha tea ta kalli Hamid ta ce, "Uncle, ni zan tafi, maybe zan iya yin sati ɗaya. Umaima, ga Nihal da Maliha, ki kula min da su saboda kin san akwai sanyi garin, ko da yake bana jin ki." Tana faɗin haka ta juya ta fice tana cewa, "Bye my love." Shi dai bai iya cewa komai ba sai kallonta da yake da lulu eyes ɗinsa da suka canza kala alamun ɓacin rai. Miƙewa ya ɗauki jakar laptop ɗinsa ya zaro kuɗi aljihunsa ya ajiye mata a saman dining ya ce, Gashi ko za ku buƙaci wani abu. A sanyaye ta ce, "Mun gode uncle, amma ina so idan kun fita zan je kitso." Da sauri ya kalle ta ya ce, "A'a, ba na son yawo, kin sani dai fa. Ba na son kitson nan gaskiya." Bata ɗauki komai ba ranta ba ta ce, "Shikenan uncle, na gode." Daga haka bata kuma cewa komai ba. Ya fice ta mata tashi ta yi fara gyare-gyaren gida. Sai da ta gama komai sannan ta koma ta zauna a falo. Tana kallo ƙarfe 12 na dare ta tashi ta shiga kicin ta ɗora musu abincin rana. Tana sanye da wani wandon jeans da farar t-shirt, ta haɗe gashinta ta ɗaure da baƙin ribbon. Ta yi kyau sosai suka shigo yaran suka zo suka rungume ta suna ihun murna. Tana ɗaga su tana dariya tana juyi kwata-kwata ta manta tare da uncle suke aje suke. Ajiye Maliha ta yi ta sunkuya tana cire mata takalmanta. Ya ƙura wa ƙirjinta ido yana jin wani irin shocking duk ilahirin jikinsa. Tudun 'yan fulanin ta kawai yake kallo, ji yake kamar ya kai hannunsa ya taɓa su ko ya ji sauƙin abin da yake ji. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ga yadda yake kallon ta, ta yi saurin miƙewa firgit. Ya dawo daga hayyacinsa tare da shafa kansa. Ya yi murmushin kunya ya ce, "Babe, kin girma sosai. Ina kiwo fa." Murmushi ta ce, "Uncle kenan." Tana faɗin haka ta miƙe ta ja yaran suka zauna a dining. Tana ba su abinci tana musu wasa a kujera. Ya tana musu wasa. Kujera ya ja ya zauna yana jin wata muguwar sha'awar ƙanwar tasa na bijiro masa. Bai iya cin abincin kirki ba, ya tashi ya shiga ɗakinsa. Ranar ko ofis bai iya komawa ba. Kwanciya yana ta juyi tare da tunanin irin wannan zaman nasu da Sadiya. Babu ruwanta da aikinsa na aure. Ita da aikinta komai aiki kawai. Ba ta da aiki sai aiki, ba ta da komai sai maganan aiki. Rabon shi da ya kwanta da ita an kusa wata 3, kuma duk sanda zai kwanta da ita sai ya sha wahala har ya ji abin ya fara fice masa rai kafin ta ba shi haɗin kai. A cikin kwanakin nan ya neme ta kan ta ba shi haƙƙinsa ko sau ɗaya ne, ko sau ɗaya ne tak, amma ta ƙi. Ƙarshe ma sai ta sa masa kuka wai ita so yake ya sofar da ita ya cuce ta, dole haka ya ƙyale ta. Idan abin ya ishe shi sai dai ya tashi ya je kicin ya matsa lemun tsami ko ungurnu ya sha ya dawo ya yi ta juye-juye. Sometimes har kuka yake saboda azabar ciwon maran da yake fama da shi da daddare. Har suka gama kallon su da shirmensu suka shiga ɗaki suka kwanta bai fito ba. Haka kwanaki suka yi ta yi, haka kwanaki suka yi ta turawa Ummi tana kula da yaran sosai. Tana tattalin su da yake akwai shaƙuwa sosai tsakanin su. Kuma tun suna ƙanana take cin wahalar su, ba su wani damu da rashin mahaifiyarsu ba. Yana kwance a ɗakinsa yana dafe cikinsa da yake masa wani azababben ciwo. Sai kwanaki biyun nan ko aiki baya zuwa, ya ji ana taɓa bel ɗin ƙofar bai miƙe ba sai izinin shigowa da ya bayar daga kwancen da yake. Murɗawa ta ta shigo tare da yin sallama. Yana kwance saman gado ya harɗe ƙafafunsa, idanunsa sun lumshe. Ta sunkuya kusa da shi ta ce, "Uncle, kwana biyu baka da lafiya ne?" Ajiyar zuciya ya sauke ƙwayar idonsa kanta yana jin zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ya miƙe zaune ya ce, "Me kika gani?" Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa saboda ita tun dama ba ta iya jure kallon ƙwayar idon uncle ɗin nata ba. Ta ce, "Kawai dai na lura baka zuwa aiki kuma baka da walwala sannan ka rame shi yasa na tambaye ka." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ina fama da ciwon kai, maza ki je ki dafa min kofi. Su Nihal sun yi bacci ne?" Tana miƙewa ta ba shi amsa da eh, sannan ta fice a kicin ɗin ta shiga ta ɗora masa kofi ɗin da ta haɗa masa komai ta kuma ɗauko ta kawo masa ɗakin nasa. Bayan ɗakin sai motsin ruwa da ta jiyo a bathroom. Hakan ya sa tabbatar da wanka yake yi. Ta ajiye masa ta juya kenan za ta fita. Ya fito kira sunanta da wata irin murya da ta sa gabanta faɗuwa. Ta juya ta kalle shi. Wani mayaudarin murmushi ya mata ya ce, "Haɗa min mana ki ƙarasa ladanki." Ɗagowa ta ta kalle shi ya ƙarasa kashe mata ido ɗaya yana ƙoƙarin hidda rigan wankan da ke jikinsa. Ta yi ƙasa da kanta ta tsuguna tana haɗa masa shi. Ji ta yi ya murɗa key a ƙofar ta ɗago da sauri ta kalle shi. Ya juyo daga shi sai boxes. Gashin jikinsa da ya ji ruwa ya kwanta lub a kan coco ɗin fatarsa. Su ne suka yi mugun tsorata ta. Miƙewa ta yi da sauri daidai lokacin da ya ƙaraso gabanta ta ja da baya da sauri ta ce, "Uncle, rufe ƙofar ka yi fa. Rufe ƙofar ka yi, ka manta ban fita ba." Ta yi magana a firgice tana ja da baya. Shi kuma yana ƙara matsarta har sai da ta kai ƙarshe da tokare da dressing mirror ɗin jikinta da bakinta yana wata irin rawa.
Hannu ya sa ya rugo hannunta cikin wata irin murya ya ce, "Na san za ki tausaya wa yayanki. Umaima, ba za ki so ki rasa shi ba. Wallahi Umaima, a yau idan ban kwanta da mace ba, ba zan kai safiya ba. Akwai matsala baby, wallahi akwai matsala." Yana gama maganar ya finciko ta ya haɗa ta da ƙirjinsa, ya wani matse ta sosai. Haɗa da dukkanin ƙarfinta ta yi ta fara ture shi tana faɗin, "Na shiga uku na Uncle, dama haka kake? Me yasa za ka yi min haka? Me kake nema gurina? Uncle, kai ne ka riƙe ni tun ban san kaina ba, a matsayin ƴa nake a gurinka, ashe za ka yi sha'awar Nihal ko Maliha. Me yasa Uncle Hamid? Me yasa za ka cutar da marainiyar Allah?" Tana magana tana wani kuka mai ciwo. Tabbas da ace Hamid a cikin nutsuwarsa yake, da kalamanta kaɗai sun isa su sanyaya masa jiki. Amma da yake shaiɗan da sha'awa sun buga masa ganga, bai ma fahimci me take cewa ba, ya fara kiciniyar zuge mata zip. Habba. Yana wata irin suma mai sauke wani murya da yake yana huhuci yana mm mm cikin gashin kanta yana ambaton sunanta a hankali har ya hidda mata bujen da take tattare da shi. Kankame shi da sauri fatar ta ta haɗu da tasa, ta ba da wani irin yanayi a jikinsa. Take ya ƙara susucewa tare da sanya dukkanin ƙarfinsa ya ɗaga ta cak ya ɗora ta saman katifa na yau saman katifan nasa. Ta yi yunƙuri ta sauri ta miƙe ta zura ƙafafunta ƙasa. Ya yi sauri ya cafko ta ya mayar da ita ya kwantar da ita. Sake ƙarawa kukanta ƙarfi ta yi ta ce, "Wayyo Ummu, na shiga uku na. Yau wanda kika bar wa amanata a duniya shine zai cutar da ni. Ummu, ki dawo ki cece ni. Uncle Hamid, kada ka yi min haka don Allah, ka ji tausayina, kada ka raba ni da ƙimata. Uncle, wallahi idan ka yi zina da ni kashe kaina zan yi saboda matsayin mahaifi na ɗauke ka." Bai bar ta ba, bai bar ta ta ƙarasa ba, ya ɗora bakinsa saman nata ya fara mata shan minti yana sauke wani wahalallen numfashinsa akan yarinyar nan.